Ko Ibn Taymiyya da Albani da ɗan Abdulwahabi da Usaiminu da Bimbazu a haɗo wasu gaba ɗaya a ce ku yi min makin, wallahi sai sun bani e, dan sun san amsa ya bayu cas. Na ba da amsan nan garau, amsa ya fita fili. Me ya rage yanzu? Mu kuma a jina mu tambayoyin. Aha, ina Wahabiya? Ku ɗau biro, ku ɗau biro, ku ɗau biro Wahabiya. Idan an ji a ɗauki biro. Yawwa, muna da tambayoyi guda shida, shida ya mana, za mu masa shida. Yawwa, idan mun masa shida sai mu buɗe waya a ɗauki ko kira ɗaya biyu, amma ina faɗa kiran da za a kira ta WhatsApp ne yau, ba direct call ba ne, za a kira ta WhatsApp insha Allah. Dan haka ga tambayoyi, mun ba da amsoshin tambayoyi shida, mu kuma za mu jilla tambayoyi shida. Kun san haka ake yi dama, akwai makaman kariya, sannan in ka kare kai kuma ka tabbatar ka kare kai kuma yaka jefa makaman kare dangi. To ni wannan nukiliyar zan jefa Wahabiyawa su zo makaman kare dangi. Tambayoyi shida cikin sauƙi yanda ya bayar shi ma gashi. Tambaya ta farko Wahabiya, me yasa ba a samun kashe musulmi da zubar da jinin musulmi da dasawa musulmai bama bamai sai a cikin kuku kaɗai? Wannan tambaya ce da muna buƙatar ansa. Babu wata ɗa'ifa ko Tijjaniya ko Ƙadiriya ko Shi'a ko Rufa'iya ko Naƙashabandiya ko ‘'yan ba ruwanmu ko ma ‘'yan Ahmadiyya ko ‘'yan Tabligh ko ma ‘'yan waye, me yasa ko ‘'yan Ibadiyya, me yasa ba a samun wasu daga cikin musulmai wasu ɗa'ifa da suke dasawa mutane bama-bamai, suke dasa musu bama-bamai sai ƙungiyar Wahabiya? Me yasa a cikin ku me gemu a makogaro fito ka bani wannan ansar? Barin ba da hujjoji, barin ba da hujjoji, barin ba da hujjoji. Za ku ji cewa malaman su na Saudiya su suka koyar da ta'addanci, wallahi ba in ji mu ba. Gashi a saura ga tambayoyi ga su. Ga tambaya na farko, bari mu ji daga ina ta'addanci ya zo, bari ku ji.
Duba mara kunya waɗannan matasan, wannan fitinar da ta fara tasowa a duniya daga Makka da Madina ta taso, fitinar Boko Haram. Daga Makka da Madina ta taso wannan fitinar fiye da shekaru 20 da ta wuce.
To alhamdulillah. Jama'a an ji Albani ya faɗa wannan fitinar daga Makka da Madina ta taso, an ji shi ba daga Maroko ba, ba daga Kaulaha ba, daga ina ta taso? Daga Makka da Madina. Sai kuma ya faɗa adadin shekarun, ya ce shekara 20, dan ma karkace zamanin Annabi ne. A'a, su Bin Bazu, su dan Abdulwahabi, su Usaimin, su suka kawo ta, suka tsotso daga dan Abdulwahabi shekara 100 da ta shige, ɗaru da kaza, su kuma suka tsotso yanzu suke bayyana wannan aqidan. To bari ku ji Albani ya ƙara muku sharhi, gashi zai yi bayani ai dalla dalla, muna bin ku dalla dalla gashi.
Ƙarƙashin yardar Sarki Fahad, tun malaman duniya na lokacin waɗanda suka kai matsayin mujtahidi waɗanda gwamnatin Saudiya take ji da su sun amince da wannan abin da aka yi. Su Bin Baz, su Usaimin, su Malam Albani, su dukkan su baki ɗaya sun amince a cikin cewa wannan jihadi ne na kama musulunci, don haka waɗannan matasa su je su yi daidai. Fitinar ita ce waɗannan matasan da suka yi suka gama wannan yaƙin a ƙasar Rasha, sai suka dawo suka ce to yanzu za su tabbatar da gwamnati musulunci da su da matasan da suka je suka haɗa kai su ne matasan 'yan Taliban. Su kuwa su Usama sunan tasu tafiyar Qa'idatul Jihad. Wannan sunan Fahad ya san da shi, ya yarda da shi, gwamnati da malaman Saudi Arabia sun san su, sun yarda da su akan Qa'idatul Jihad. Ina ma'anar ka'ida? Ita ce rinduna ko dabar 'yan jihadi. Kowa ya amince da su a haka. Ɗiban dukiya ake a ba su sadaka. Malamai suke fatawa suna cewa matasan duniya, matasan duniya ku tashi ku je ga musulunci can za a ci a ƙasar Afghanistan, ku taimaka. Daga nan Najeriya jama'a akwai da yawa matasa 'yan uwanmu da suke yunkurin tafiya. Na iya shi da guda ɗaya wanda yanzu in na gaya muku duka ku za ku san shi. Malam Rabi Afghani. Me yasa muke ce mishi Afghani da muka san shi? Dalili shine ya karɓi wannan fitawar, yana kuma daga cikin waɗanda suka yi nasara suka je sai da suka yi jihadi a cikin ainihin ƙasar Afghanistan tare su Usama bin Laden. A ina? Ƙasar Afghanistan. Malam Rabi Afghani kuma ɗan Kano. Malami ne yanzu ka je ka tambaya, ka je ka bincike shi tarihi.
Suka amince da shi. To lokacin da gwamnati ta ainihin tabbata, sai su ce to yanzu za su tabbatar da shari'ar musulunci a ƙasar Afghanistan. Cewar za su tabbatar da shari'ar musulunci, sai kuma Amerika ta ce ba ta yadda ba. To yanzu ina ruwan Amerika? Menene ruwanta? Na ɗaya dai, ita ta dama ba ta da
To, alhamdulillah, ‘yan uwa, an saurari Albani, an ji me ya faɗa, kowa ya ji suwaye suka kawo. Dan haka muna tambaya, kaga gabatin ka ce wallahi ba mu ba ne yan ta'adda, ba mu ne wahabiya muke dasa ba ma ba mai ba, ku ne. In jiwa in ji Malam Albani, Awwalu Albani Kwaya Zaria, yawa shi ya faɗa haka ne. To bari ku ji, bari in ƙara danna muku wani daga cikin shehin malamin su, ku ji gashi.
Ban Najeriya na baya wannan rashin mutunci. Ba shugabanci a Najeriya, ba shugabanci, ba abin nan da sauransu. Shi yasa bancin mu sama da wannan shari'a din mu tsaya ko za a yaki ta tsaya. Allah wallahi shine ragowar wancan. Tsammanin ka soja zai gyara? Ba zai gyara ba. Demokuraɗiyya za ta gyara? Ba za ta gyara ba. Me wannan shari'ar da aka kawo sai a tsaya ko za a yaki sai an gyara, shine kawai zai gyara. Amma ba haka ba abin da za mu ko ina sun zama mutane a duniya banda mu, ko ina suna jin bil adama ne, sun san ya kamata ko ya kake ana kwatanta ya kamata, amma banda mu.
To alhamdulillah, yan uwa, an ji Jafar, an ji Jafar me ya faɗa, an ji Sharas ya faɗa. Ba mu da wani abu da za mu yi ko za a yi yaƙi. Tsammanin ka demokaradiyya za ta gyara ƙasar nan? Tsammanin ka soja zai gyara? Ba za su gyara ba. Babu abin da zai gyara ƙasar nan sai dai a tsaya a yi yaƙi, a zub da jini. Ko za a yi yaƙi sai mun kafa wannan shari'a. Wannan ita ce aƙidansu. To wai tambayar da muke, me yasa duk ƙungiyoyin musulunci da ma waɗanda ba ƙungiya ba kamar mu yan ɗariƙa ba a samun wannan abin a cikin su sai a cikin ku ko kaɗai? Duk zubar da jini daga cikin ku yake, kuma daga littattafan Ibn Taymiyyah, daga littattafan dan Abdul Wahhab, daga nan ake kwasowa, daga nan ake kwasowa. Karka ce ba haka ba ne. Bari mu ji daga ina Shekau ya ɗebo. Bari mu ji, yan uwa, bari mu ji daga nan, daga ina Shekau ya ɗebo. Gashi.
شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله المسمى بعقيدة الواسطية، وككتب شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، خاصة كتابه المسمى بكتاب التوحيد، وغيرها من كتب علماء أهل السنة والجماعة. رابعا، إلى كل من يبحث.
To alhamdulillah, jama'a, kun saurari Shekau. Shekau daga ina ya ɗebo fikirarsa? Daga ina su Muhammad Yusuf malamin Shekau suka ɗebo? Daga Ibn Taymiyya dawa da Albani da Abdul Wahabi. Magana ya fita ras, magana ta fito fili. To bari ku ji shi kansa Shekau, bari mu ji waye malamin sa. Muhammad Yusuf malamin Shekau. To shi Muhammad Yusuf waye malamin sa? Bari mu ji malamin sa. Saurara dan Allah ƴan uwa, a saurara, a yi haƙuri, bayani.
A tambayar ɗaya ga ni ne zan dace da amsa ta insha Allah, don a kaina ne. Shin a ina gaskiyar magana cewa wato su Muhammad Yusuf ɗaliban Malam Ja'far ne? Wannan magana gaskiya ce?
To, idan aka ce ɗalibin Malam Jafar ne,
Na'am.
ba za a ƙaryata kai tsaye ba. Dalili, saboda ya fa'idantu da Malam Jafar ta karantar da shi kai tsaye.
Na'am.
Idan Malam Jafar ya je tafsirin azumi, to goman farko da na biyu kafin a fara tahajjud, yakan ware wani lokaci daga ƙarfe 2 zuwa la'asar don karantar da mu wasu littattafai ko wasu ƙarin bayanai. To lalle Malam Muhammad Yusuf ya yi karatu a ƙarƙashin Malam Jafar ta wannan fuska.
Na'am. Kamar na taɓa jin an ce shi yake jan baki ma ana karatu.
Shi yake jan baki.
Na'am.
Kuma a cikin jan bakinsa akwai kurakurai wanda Malam Jafar yake gyarawa, suna nan a sajjale a kasance.
Na'am. To kun ji wata sabuwa kuma.
To jama'a, ina an saurara, an saurara.
Shi Jafar mun sa ya ce ƙasar nan ba za ta taɓa zama lafiya ba sai dai a yi jihadi, demokradiyya ba ta gyara ba, soja ba zai gyara ba. Muhammad Yusuf da ya kawo aƙidar Boko Haramun da faɗa-faɗacen da ake yi da kashe-kashen da aka yi dubunnan mutane, duk ihsa'iyat da za a baka a ce maka wai ga adadin mutane da aka kashe a Najeriya, wallahi an maka ƙarya, wallahi an maka ƙarya. Allah kaɗai ya san iya rikicin da wahabiya, fitinar Boko Haramun, wahabiyanci, iya rayukan mutane, jinin mutane na wahabiya suka sha. Allah kaɗai ya san jinin mutane ya kwarara sanadiyan wahabiyanci. Waye malamin Muhammad Yusuf? Daga bakin Albani ya tambaye shi, ya ce Jafar ne malaminsa. To wannan shine tambayar mu na farko, me yasa duk fitinar Boko Haramun da bala'i, ku tambayi wajiyawa, ku tambaya ce sai sun baku ansa, ta ya ake samu a cikin su? Wannan tambaya ta ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, na baka ne dan kar ka zo ka san yanda za ka yi in ka dawo, ka san yanda ake faɗa da gaba a koyar da kai, su tabbatar kafafuwanka sun yi kwari kafin ka fito ka ce za ka tari 'yan ɗariƙa. Yawwa, duk wabiyawa in za ku turo wani, ku tabbatar kafarsa ta yi kwari, kar ku dinga turo wawa gaula moɗe kawai mai gemuwa makogaro, ku turo shi ku ce tari 'yan ɗariƙa, za ku ji kunya. Ku turo wanda suka yi kwari, ba yara wawaye ba. Wannan ya kasa. Tambaya ta ɗaya. Tambaya ta biyu, me yasa wannan sifofi da manzon Allah ya bayar a hadisi cikin Bukhari, Muslim da Ahmad da sauran littattafan hadisi, hadisin nan ya zo, sifofin nan da manzon Allah ya bayar akan khawarijawa, me yasa bai da sifofin ba su dace da kowa ba sai wahabiya, sai ku wahabiya? Sifatul khawarij sifatikum, gaba ɗaya duk sifofin khawariji tantabiqu alaikum, tana dacewa da ku 100%. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, wanda manzo Allah ya zo yana raba ganima, wani daga cikin wahabiyawa, kakannin wahabiyawa a zamanin manzo Allah na lokacin kafin a haifo su, kakansu kenan, ya tashi ya ce wa manzo Allah ittaqillah, manzo Allah ka ji tsoron Allah. Manzo Allah ya ce awalastu haqqa alal ardi bi ay yattaqillah, ba ni ne mafi cancantan na ji tsoron Allah akan dukkan bayin Allah da suke kan doron ƙasa ba? Khalid bin Walid ya ɗauki takobi ya ce manzon Allah bannin sara kansa. Manzon Allah ya ce kar ka sara kansa. Ya ce fa inna lahu ashaban, wannan yana da wasu sahabbai, su mai gemu a makogaro, su Ibn Taymiyya, su Bin Bazu, su Usaimin, su Abdul Wahab, su Jafaru, su Albani, duk sahabban wancan ne. Manzo Allah ya ce zai zo yana da sahabbai su Jafaru, su Albani, su Bin Bazu, Usaimin, Ibn Taymiyya, duk sahabban sa ne. Ya qiru ahadukum salatahu ma salatihim, ɗayan ku in yaga yanda suke sallah sai ya raina sallar su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka ji sun iya karatun Alqur'ani, wala yujawizu hanajirahum, karatun Qur'anin baya shige makogaran su, yamruquna minal Islami, suna fita daga cikin musulunci, muruqas sahmi minar ramiyya, yanda kifiya take fita daga cikin dabbar da aka harba, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah ƙarshe ya ce la in adraktuhum la aqtulannahum qatl adin, inda Allah zai sa riske su zan kashe su irin yanda Allah ya kashe Adawa. Manzo Allah ya faɗi sifofin su ya ce yaqtuluna ahlal Islami, duk yanda suka ga musulmai zaka ga sun kashe musulmai, wa yad'una ubadal awsani, amma ba ruwansu da masu bautan gumaka. Yanzu waɗannan wawayen yaran da Idala ta turo, gaulayi, moɗayi, duk sun bar Enugu. Mutanen Enugu suna nan suna zaune lafiya lau. Su waye kafirai a wajen su? Ƴan uwansu ƴan ɗariƙa waɗanda suka zo suna la ilaha illallah, su za a yi ta kafirtawa. Amma sun bar gashi nan Enugu ana zaune lafiya kalau. Kun gani ko? To kuma ku duba hadisin sai ya faɗi sifa. Sifofin nan ya ce zaka ga wannan mutumin yana da sifofi. Na farkon sifan sa mahaluqur ra'si, mai askakken kai, ya aske kai. Ku duba shi wannan wawa ne gemu a makogarin, ku kalli kansa. Kafsul liyati, ya cika gemu, shi gemun nasa ma a makogara ya zuba. Kafsul liyati, kun gani ko? Sannan mushammirul izari, mushammirul izari, ya ɗage bentansa sama, ya ɗage bentansa sama. Aske kai, cika gemu, ɗage bente, ɗage wando. Dan girman Allah, sifan yan ɗariƙa ne ko sifan yan izala? Ita ce tambayar mu ta biyu, a ba mu amsa. A karanto hadisin tsaf da sifofin sai a ce wannan sifan ba namu ba ne, na yan ɗariƙa ne ko na yan wasu ne. A karanto a ba mu ansa. Wannan ita ce tambaya ta biyu. Tambaya ta uku, wai me yasa wahabiyya suke kin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke jin haushin iyalan gidan manzon Allah, ba su son annabi, ba sa son iyalan gidan annabi? Wannan shine tambaya ta uku. Wahabiya, ku zo ku ba mu amsa, meye dalilin ku da ba kwa son iyalan gidan manzon Allah, ba kwa son Sayyidina Ali, ba kwa son Sayyidatuna Fatima alaiha salam, ba kwa son Sayyidina Al-Husayn, Al-Hasan wal Husayn alaihi salam, ba kwa son Sayyidina Ali alaihi salam da sauran Ahlul Bait?
Me yasa Wahabiya, me Ahlul Baiti suka yi muku? Ba in ji mu ba, za a ga zagin da Ibnu Taymiyya, kartagin nawasibu. Wai wani yana cewa Ibnu Taymiyya ba banasibe ba ne. Wallahi in Ibnu Taymiyya bai zaman to banasibe ba, to Allah bai taɓa halittan banasibe ba. Mugun bakin kartagin banasibe ne, baya san Ahlul Baiti. Ga abin da yake faɗa kan Sayyidina Ali, a duba Minhajus Sunna, juz'i na 6, shafi na 191, yana faɗa yana cewa fa inna Aliyan qatala ala alwilayati, Sayyidina Ali yaƙin da yayi yaƙi ne dan neman mulki, wa qutila bi sababi zalika khalqun kathirun, aka kashe mutane da yawa saboda yaƙin da Sayyidina Ali yayi, azimun, masu yawa. Walam yahsul fi wilayatihi la qitalun lil kuffari wala fatun li biladihim. Tunda Sayyidina Ali ya mulki, ba taɓa yakan kafirai ba, ba taɓa buɗe garin kafirai ba. Sayyidina Ali bai da amfani, in ji Ibnu Taymiyya. Gashi ya ce wala kana al muslimuna fi ziyadati khairin, tunda Sayyidina Ali yake, musulmai ma ba su samun alheri, kullun ci baya suke yi. Fito ka ce mun ba zagin Sayyidina Ali yayi ba. Gashi shi ya faɗa. Tambaya na nawa? Tambaya na uku. Muna tare? To sai ya ce ƙarshe ma bayan ya gama wannan ya kawo maganganu, Ibn Hajar ya kawo ai a cikin Addurarul Kamina, ya faɗa ya ce faftaraqan nasu fi Ibn Taymiyya shi'an, mutane sun rarrabu akan Ibn Taymiyya, fa minhum man nasabahum ila tajsimi, daga cikin malamai akwai wanda suka ce Ibn Taymiyya baƙin mujassimi ne, wa minhum man yansibuhu ila zandaka, daga cikin malamai akwai wanda suka ce Ibn Taymiyya zindiki ne, wa minhum man yansibuhu ila nifaq, daga cikin mutane akwai wanda malamai suka ce akwai Ibn Taymiyya munafiki ne, li qawlihi fi Aliyin, saboda baƙaƙen maganganun da ya gaya wa Sayyidina Ali cewa innahu kana makhzulan haythu ma tawajja, Sayyidina Ali abin tabarwa ne di yanda ya fiskanta, wa innahu hawala al khilafata, Sayyidina Ali yayi ƙoƙarin samun mulki miraran so da yawa, falam yanalha, bai samu mulkin ba, wa inna ma qatala lir riyasati la lid diyana, Sayyidina Ali yayi yaƙi dan mulki ne ba dan addini ba, in ji Ibnu Taymiyya ya faɗi wannan. Wahabiyawa, me yasa ba a samun nasibanci sai a cikin ku? Kin Ahlul Baiti, kin Sayyidina Ali da iyalan gidansa, da kin Annabi, me yasa ba a samu sai a cikin ku? Wannan ita ce tambayar mu ta uku, wanda wani zai iya cewa a to an shi wannan abun gaskiya bai yadda ba, ba lallai kasafai ana samu a ciki ba. To ai ina ganin bari bayan wannan ma yayi, akwai wannan mutumin wanda kowa ya san shi, dan ganan nan, ya kamata a nemo shi, amma kafin nan bari mu ji Jalo, bari mu ji Jalo. Yawwa, ga Jalo.
Tun ma Annabi yana raye, haka nan a zamanin kalifofin Annabi guda uku ɗin nan, har ma dai ya ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku, shine Usman. Kuma ya hura wutar fitina wanda ta sa duk aka kashe sahabban Annabi da yawa a lokacin, saboda kawai ƙiyayya da yake nuna wa Annabi da irin yadda yake wa Annabi hasada. Dama munafiki ne, yana tare da munafukai, shi yasa ya zamanto masu ikirarin cewa daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafiki ne, yana koyi munafurcin ne domin dama addinin sa shine taqiya, ɓoye abin da abin nan, bayyanar da sabanin abin da kake boyewa cikin zuciyarka. Wannan shi yasa masu batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wane ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci. Kuna fahimtar irin wayannan hujjoji? Ko yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen nawasu, domin ka a matsayin ka na Ahlus Sunna dama aqidar ka Ali mutumin kirki ne, su kuma ba su da kunya, in sun zo gaban ka za su tsitsire wasu Abubakar da sauransu. To ɗauki ɗan mintoci 5 kai ma ka karɓi aron me harshen nawasu domin ka koya musu hankali, ka neme su kai ma yanzu ka guda musu cewa Ali dai bai da imani.
Wanda duk wani wanda wani gauɗe yana wai yana ƙoƙarin ya ba wannan maganar kariya, yana ƙoƙarin ya ba wannan maganar kariya. Gashi dai ina kunji magana ta fito filla filla, magana ta fito filla filla. Kun ji ya zagi Sayyidina Ali ko ba ku ji ba? To ga wani, eh, ga wani, eh, gudajjen bawa. Wannan prisoner na ne, za mu yi muƙabala a Sarki Zaki, kuma babban malamin su ne a Ghana, babban shehin su ne a Ghana, amma suka sa shi ya gudu. Gashi.
Kuma billahi la ilaha illa huwa, ba wai abin da yasa nake faɗi wannan magana, ba wai Malam Suleiman Adam faɗin shi da ce Sayyidina Abubakar munafiki ne yasa ni na yi fushi dan zo in kirkiro karya kamar Sayyidina Ali ne munafiki ba.
Ba wai haka ba, Sayyidina Ali munafiki ne. Ni na tabbatar cikin zuciya na Sayyidina Ali babban munafiki ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na tabbatar babban munafiki ne. Amma malumman mu ahli sunna ne ba su son mu faɗi. Tun na farko, tun wuri shekara 1000 da ya wuce, su ne ba su son mu faɗi. Amma Suleiman Adam na son mu nuna ma al'umma cewa Sayyidina Ali munafiki ne. Ai wa ba mu sani ba ne, mu mun sani, amma muna rufe mishi asiri ne. Ba wai muna rufe asiri saboda ya fito gidan Annabi ba. To akwai kakannin shi da suka fito gidan Annabi, babban kafirai ne. Ga su Abu Lahabi, baban shi ne Sayyidina Ali, baban shi ne Abu Lahabi. Sayyidina Ali baban shi ne Abu Lahabi. Qur'ani mai faɗi ma Abu Lahabi? Tabbace da Abi Lahabi wata ba. Menene Annabi bai so baban Sayyidina Ali shiga musulunci ba? Yake shiga, ya mutu yana kafiri. Abi Talib, baban da ni shi ya haifi Sayyidina Ali, mushriki ne, ya mutu na kafiri. Amma yan shi ana so su sassake waɗannan abubuwa duka, amma su zo insha Allah na shiri. Kuma moderators, in kun ba mu hanyar mu wannan karatu, kar a bar kowa ya shigo ciki, a bar ni da Suleiman Adam. Yanzu ya kawo dalilan ne nuna Abubakar munafiki ne, in kawo dalilin da ke nuna wa karara wanda ku duka za ku gamsu cewa Sayyidina Ali babban munafiki ne. Rabuwan kan musulmai duka da aka samu duniya ƙarƙashin Sayyidina Ali ne, babban munafiki ne, babban munafiki ne. Ina kiran ku insha Allah.
To wannan shine tambaya ta uku da muke yi wa Wahabiyawa. Me iyalan manzo Allah suka muku irin wannan kiyayya? Me iyalan manzo Allah suka yi muku irin wannan kiyayya da bakin ciki da zagin Sayyidina Ali da kafirta shi, wanda Ibn Taymiyyah ya rubuta a Minhajus Sunna? Kun ga an ce Ibn Taymiyyah za su yi mai tawili karara, ga malaman Wahabiyya an sa sun bayyana, sun nuna a fili ga abin, ba wanda ya sai wani tawili akan wannan. Karara ga abin, kowa ya gani, haka ne, ba sharri ba kage. Duk wanda ya ce mun mai sharri za mu tsaya da shi a gaban Allah, ba mu maka sharri ba wallahi. Za ka yi bayani, mun nuna abu dalla dalla. To wannan ita ce tambaya ta uku, me yasa ba kwa son iyalan gidan Annabi? Kaga mu tambayar da muka yi mai, shi tambayar da aka turo shi yayi mana, kun ga da molanka yayi, mu kuma ba da molanka muke yi ba, muna karantowa, muna ba da hujjoji. Tambaya ta huɗu, wai me yasa Wahabiyya ba sa son Annabi Muhammadu? Wahabiyya, me manzo Allah ya muku kuka ƙi jinin Annabi, ba kwa son Annabi? Maulidin Annabi biɗa ne. Anan Dr. Jaki na garin nan ya fito yayi magana, ya nuna cewa ta murna da kashi ya fi murna da samuwan manzo Allah, haka ya faɗa, kowa ya sani. Ma'anan shi shine fasarar maganar sa na cewa kashi ya fi maulidi, ma'ana murna in ka shiga bayan gida kana kashi yarhamukumullah, wannan murnar da kai na yin kashin ya fi kai murna da samuwan Annabi Muhammadu. Haka Dr. Jaki ya faɗa, lanatullahi alaihi, ko da yake dan zina ba abin da ba zai iya faɗa ba, kun dai ji da bakin ku. To abun mamaki shine tambayar da muke yi, ƙiyayyen nan da Wahabiya kuke wa Annabi, ba mu ga ayar da ta ce a so shi ba, ba gurin da Allah ya ce a so shi, san shi ba ibada ba ne, mu ba a ce a ina, wai me manzon Allah ya muku wannan tsanar? Shine tambaya ta huɗu, me Annabi ya muku? Karka ce ba ku tsani manzon Allah ba, ba ku gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baƙaƙen maganganu, ƙarya ne. Daga ciki suna ɗaukan manzon Allah kullun aikata laifi yake, cewa suke yi in kana yin laifi ka tuba, Allah yana son masu tuba, don haka manzon Allah in yana so Allah ya so shi kullum ya aikata manya-manyan zunubai kafin Allah tabaraka wa ta'ala ya so shi. Duba Dariqul Hijratayn na Ibn al-Qayyim, duba Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah, zaka ga sun kawo maganan nan suna cewa wai wasu salaf sun faɗa. Duk salaf ɗin da ya faɗa haka ƙarya yake, an juyar masa cewa me ba wani salaf, su suka faɗa suna so su jingina manzo Allah laifi. Law lam takun at-taubatu ahabbal ashiya'i ilayhi lamabtala bizambi akramul khalqi alayhi, akramal khalqi alayhi. Da ba dan Allah ya fi son tuba ba, da Allah bai jarraba Annabi Muhammadu da zunubi ba. In tabihu, gashi haka suka faɗa, kuma suna nan wabiyawan suna karantawa hankalin zuwa kwance, kullum manzo Allah cikin zunubi yake. To muna tambaya, me yasa ba kwa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abu na gaba, ina littafi kiyayyar da kuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mu gaya wa mutane, gata ga littafi. Kun san cewan daɗin mu kenan, kaga mu da ba irin wannan gaulan ba ne, wawa kawai ka ɗauko magana a baki ba kama san me kake faɗa ba ka dinga jawo magana. Ga magana, an tambayi Ibn Usaimin, an tambayi Usaimin, Usaimin, shin za a rubuta sunan Allah da sunan manzan Allah a jikin gini? In kaga an rubuta Allahu Muhammadu, Ko Muhammadun Rasulullah ibn, me hukuncin hada sunan Allah da sunan manzo Allah? Bari ku ga kiyayya ta annabi karara. Ga tambayar da aka mai, bari ku ji amsan da zai bayar a cikin littafinsa mai suna As-Sunan wal Bid'a, shafi na 41. Aka ce mai: Kasiran ma nara alal judran, so da yawa mukan gani a jikin gini, kitabata lafzil jalalati, sai muga an rubuta sunan Allah, wa bijanibiha, a gefen sunan Allah, lafzat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai muga an rubuta sunan manzon Allah. Aw najid zalika ala riqa aw ala kutubi, ko mu ga a jikin wani ɗan yankin takarda ko kyalle ko a jikin littattafai an rubuta sunan Allah, an rubuta sunan manzon Allah. Aw ala ba'dil masahifi, ko a jikin wasu takaddu. Fa hal mawdi'uha hadha sahihun? Shin daidai ne a rubuta sunan Allah, a rubuta sunan manzon Allah, a hada sunan Allah da sunan manzon Allah? To bari ku ji ansa na makiyin annabi, bari ku ji abin da zai faɗa. Fa ajaba bi qawlihi, sai ya amsa da faɗin sa: mawdi'uha laysa bi sahihin, wannan guri da aka rubuta Allah, aka rubuta sunan Allah, aka rubuta sunan manzon Allah ba daidai ba ne. Li'anna hadha yaj'alu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam niddan lillah, hada sunan Allah da sunan manzon Allah zai mai da manzon Allah ya zamo kishiyan Allah. Kun ga ma'ana ya rushe musuluncinsa, tunda in zaka shiga musulunci da me ake shiga? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kaga la ilaha illallah Allah, Muhammadur rasulullah manzon Allah. Sai ya ce ba a rubutawa ko a takarda. Kamar yanzu ayar Qur'ani Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Uthaymin ya ce in ka gani ka share, ka share sunan manzon Allah, saboda zai mai da manzon Allah kishiyan Allah da sunan yakan tauhidi. Baƙaƙen arna suna ruguje manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga shi abin da yake faɗa, ya ce li anna hadha yaj'alu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam niddan lillah, zai mai da annabi kishiyan Allah, musawiyan lahu, annabi ya zamanto daidai da Allah. Walau anna ahadan, da ɗaya zai ga, ra'a hadhihi alkitaba, ya ga wannan rubutun, wa huwa la yadri man musamma bihi ma, bai san waye Allah ba, bai san manzon Allah ba, la aikana annahuma mutasawiyani, da zai ce da Allah da manzon Allah duk daidai suke. Wai inda zaka ga an rubuta Allahu Muhammadu, in baka san fassaran su ba, wai zaka zaci duk abu ɗaya ne. To ka zata mana, da ka zata ka ma san ai baka san Allah ba ne, baka san manzon Allah ba. Ku duba jahilci ba, wannan wai su ne malamai. Bakin jahili kidahumi kawai ya zo yana batar da al'umman annabi, wai shi yana ba da fatawa. Yace mutamathilani, ya ce fa yajibu izalatu ismi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan haka ya wajaba a goge sunan Allah, a bincike annabi daga jikin Allah, kar ku bar su tare. Yace wa yabqan nazaru fi kitabati Allah, sai zamana an bar sunan Allah kawai shi kadai. Yace wahdaha, ita wannan kalmar ita kadai, fa inna, ya ce to ita ma an bar sunan Allah ita kadai, fa innaha kalimatun yaqulu hasufiyya, shi kansa kalman Allah Allah din kalma ne da sufaye suke faɗa. Wa yaj'alunaha badalan an zikiri, sai su dinga cewa Allah Allah, sai ba su yin zikiri, yaquluna Allah Allah Allah, sai kaji suna ta cewa Allah Allah. Wa ala hadhihi, saboda haka fatulga aidan, ita ma sunan Allah a share, saboda ka sufaye su gani su dinga kiran Allah Allah. Allahu akbar. Ku duba shaida, mu ne aka san mu da masu ambatan Allah. Yace in an ga sunan Allah dan kar mu ambaci Allah mu share shedan. Wala yazkuruna Allah illa qalila din kenan, yura'una nasa wala yazkuruna Allah illa qalila. Shi baya zikirin, ya ce in an rubuta a gini kar ni sufi dan dariƙa in gani ya tuna min da zikiri, in tuna da ambatan Allah. Yace ita ma a share, a share sunan manzo Allah, a share sunan Allah. Yace fala yuktabu Allah, kar a rubuta sunan Allah, kar a rubuta Allah, wala Muhammadu, kar a rubuta Muhammadu, alal jidrani, akan gini, wala fi riqai wala fi ghairiha. Wannan muna tambaya wahabiya a gaya mana soyayya ce ko kiyayya? Me manzo Allah ya muku irin wannan kiyayya har da Allah ma sai kun ce a fincike manzo Allah da sunan tauhidi? Kun dai ji maganan da dan gidan Gumi ya faɗa ɗazu, kun dai ji maganan da dan gidan Gumi ya faɗa ɗazu. To bayan wannan mu dawo kan Kartagi Albani. Bari ku ji ga Albani, ga Albani, mu tafi cikin littafinsa Manasikul Hajji wal Umra. Gashi mu tafi a cikin Manasikul Hajji wal Umra, mu je shafi na 56, ga abin da zai faɗa: bida'u ziyarati fil Madinatil Munawwara, bid'o'in da ake yi gurin ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce daga cikin bid'o'in da ake yi, qasdu qabrihi bis safari, kayi niyan zaka ziyarci kabarin manzon Allah dan yin tafiya, ka ji zaka ziyarci kabarin manzon Allah. Albani ya ce bid'a ne a cikin littafinsa, gashi haka ya kawo, ita ce bid'a ta 132 da ya lissafa. Ta 133 ya ce irsalul ara'idi, Aiska wa manzo Allah wasiƙu, ka rubuta wasiƙa ka ce ka tura wa manzo Allah. Yanzu muka gama sun ce ba tura Allah ko to ya ce irsalul ara'idi, aika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasiƙu wanda ake rubutawa. Wani zai je Madina sai ka rubuta wasu baitoci ko ka rubuta wani salati ko wani gaisuwa ka ce in ya je gaban manzo Allah ya karanta. Albani ya ce wannan bid'a ne, shege maƙiyin annabi, tataccen maƙiyin manzon Allah. Ga abin da yake faɗa, ya ce ma'al hujjaj wa zuwari ila nabi sallallahu alaihi wasallam wa tahmilihim salamahum ilaihi, ko kuma ka ce su gaishe maka da annabi. Albani ya ce bid'a ne, kar kai haka. Yace daga ciki al-igtisalu qabla dukhul al-madinati al-munawwara, mutum yayi wanka kafin ya shiga Madina. Zaka ziyarci manzo Allah kai wanka ka sa turare. Yace wa ya ce ka je dan kawai zaka ziyarci wani ka je kai wanka ka sa turare, ka tafi a datta a dauda, inji Albani. Ga abin da yake faɗa. Na gaba ya ce bayan addu'a, bari ku ji mu tsallake mu je kan wanda nake buƙata. Yace daga cikin bidi'o'i wanda ku gane la'ananne ka Allah tsino ba wahabi, ba a taba makiyin manzo Allah irin yan izala ba. Wallahi ko Yahudawa ba su ki annabi irin yanda kun ga dai Allah ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa rubana wa annahum la yastakbirun. To billahi allazi la ilaha illa huwa, qiyayyad da wahabiyya take cunkusawa annabi, take ji a ranta na annabi ya fi na yahudu wallahi. Domin gashi babu ba yahudan da ya taba ji a ransa bayan manzon Allah sallallahu alaihi ko arne ya darsu a ran arne cewa wata rana suna son a cire kabarin manzon Allah daga masallaci. Amma bari ku ga annabi abin da Albani ya faɗa kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace daga cikin bid'o'i ibqa'ul qabrin nabawi fi masjidihi, barin kabarin manzon Allah a masallacin manzon Allah katan bid'a ne, a fitar da annabi. Shine ayan nan ta cikin suratul munafiquna, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina. Gashi Albani ya faɗa, ya ce ziyaratuhu qabla salati fi masjidihi, ka ziyaratu qabrihi qabla salati, ka ziyarci kabarin manzo Allah kafin sallah a masallacin sa. Yace istiqbalu ba'dihim al-qabra bi ghayati al-khushu'i wadi'an yaminahu ala yasarihi, wasu su juya su kalli alqiblan mu, su kalli kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su juya alqibla baya. Yace bid'a ne. Yace qasdu istiqbal al-qabri asna addu'ai, lokacin da zaka yi addu'a ka juya ka fiskanci raudan manzon Allah. Albani ya ce wannan bid'a ne. Yace at-tawassulu bihi, tawassuli da annabi, talabu shafa'ati wa ghairiha, ka nemi manzon Allah ya baka ceto. Albani ya ce duka waɗannan bid'a ne. Gashi ba sharri yake musu ba, ba komai ba. To wannan tambayan shine tambayan mu ta huɗu, dan me kuke kin annabi sallallahu alaihi wasallam? Daga ƙarshe tambayan mu ta biyar wanda a gurguje zan karanta ta shine me yasa kuke fifita Ibnu Taymiyya kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Za ku ga abu za su zo in kan manzon Allah abin ya zo kan annabi sai su ce abin shirka ne, in ya zo kan Ibnu Taymiyya kuma sai su yi shiru saboda ana yaban Ibnu Taymiyya da shi. In an yabi manzon Allah da wannan abin su ce shirka ne, in an gaya wa Ibnu Taymiyya kuma su yi shiru su ce ba komai. Bari ku ga misali, bari mu tambayi Bin Baz, bari mu tambayi Bin Baz. Bin Baz, menene hukuncin kiran manzon Allah lokacin da mutum ya shiga cikin damuwa ko ya shiga cikin wani buƙata sai ya ce ya Rasulallah, ya Rasulallah? Menene hukuncin faɗin haka, ka kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ga tambayan da aka yi wa Bin Baz a pejinsa, in ka koma zaka ga tambayan, ga abin da aka ce: hukumu nida'ir rasuli sallallahu alaihi wasallam ba da mautihi, hukuncin kiran manzon Allah bayan manzon Allah ya rasu. Bin Baz ya ce ga tambayan: hal yakunu min ash-shirki idza qala ahadun fi ayyi biqa'il ardi ya Muhammad ya Rasulullah? Shin zai zamanto shirka idan wani a duk sai yankin ƙasa ko a ina kake mutum yana tsaye sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, yunadihi, ya kira manzon Allah, wannan shirka ne? Aljawabu, ga amsa daga bakin Bin Baz. قد بين الله سبحانه في كتابه الكريم وعلى لسان رسوله الأمين عليه من ربه أفضل الصلاة والسلام. Allah ya bayyana mana a harshen manzon Allah annal ibadata haqqun lillahi laysa fiha haqqun li ghairihi, bauta haƙƙin Allah ne, ba wani wanda ya isa yi tarayya da Allah a cikin bauta. Wa anna du'a min al ibada, shi kuma ka kira mutum ka ce ya Rasulullah ibada ne. Faman qala du minan nasi fi ayyi buqatin min biqa'il ardi, duk wanda yake wani guri a cikin doran ƙasa ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya ce ya nabiyallah, ya ma'aikin Allah, ko ya ce ya Muhammad, ya Muhammad, a gisni au adrikni au unsurni au ishfi'ni au ishfini Aw unsur ummataka, aw ishfi mardal muslimina, aw ihdi dallahum, aw ma ashbaha zalika, faqad ja'alahu sharikan lillah. Duk wanda ya ce ya manzon Allah ka taimake ni, ya annabi ka kawo min doki, ya annabi ka warkar da ni, ya annabi ka taimaki al'ummanka, ya annabi ka warkar da marasa lafiyar musulmai, ko kuma ya ce annabi ka shiryar da waɗanda suka bata, ko abin da ya kama da haka, Bin Baz ya ce wannan ya zama ya mai da manzon Allah abin nan abokin tarayyan Allah, da haka ya zamanto mushriki. Wadihun maganar sa ta fita, kun ji me ya faɗa? To da wannan maganar da Bin Baz ya faɗa ya tsaya a kanta, to da ba laifi. To amma bari mu koma cikin al'uqudud durriya mu ji. Kun dai in ka ce ya Muhammad ko ka ce ya Nabiyallah, ko ka ce annabi ka taimake ni, ya ce ka yi shirka ko? To alhamdulillah, ga al'uqudud durriya. Shine tambayar da muke yi. Wannan kiyayya da ake wannan abu da ake yi, sai a ce akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shirka ne, in an zo kan Ibn Taymiyyah kuma ba zai zo shirka ba. Za ku ga da kiran da ya faɗa, gashi dai kun ji ya ce ya nabiyallah, ya Rasulallah, ko ya Muhammad, ya ce me shirka. To gashi ga wannan yan uwa al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wannan, gashi a duba shafi na 316, gashi za a ga me yake faɗa, ga abin da yake faɗa. Yace suka ce wa Ibn Taymiyyah, ya kali al-islami min a'da'i, ya Ibn Taymiyyah mai kare musulunci daga abokan gabansa. Kai suka ce ya wahidad dunya allazi bi ulumihi yamtazu fil islam kullu muwahhidi, ya hamilal a'ba'i am mustansirin, ya kashifal gumma'i am mustanjidi, ya ɗari da shubhati am mutaraddidin, ya dafi alfaqati am mustarfidi. Gashi abin da suka faɗa. Ina kuke masu cewa wahabiya an yi kaza an yi kaza? Ga abin da kuke ga Ibn Taymiyyah, ya wahidad duniya, ya makaɗaici. An ce manzo Allah ya Muhammad kun ce shirka, ya aka ya kakan Ibn Taymiyyah? Yamtazu fil islam, ya hamilal aba'i, ya Ibn Taymiyyah mai ɗauke nauye nauye an mustansirin ga wanda ya nemi ya kawo mai taimako, ya kashifal gumma, ya Ibn Taymiyyah mai yaya dukkanin damuwa mustanjidi ga mai neman taimako, ya ɗari da shubhati, ya Ibn Taymiyyah mai yaye mai koran shubuhoyi an mutaraddidin ga wanda ya shiga kokonto, ya dafi alfaqati, ya Ibn Taymiyyah mai tunkuɗa talauci an mustarfidi ga wanda ya nemi a kawo mai gara. Ku fito ku ba mu amsa. Wabiya, ku fito ku ba mu amsa. Ya aka yi kunce shirka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya zamanto ba shirka ba akan Ibn Taymiyyah? Wannan muna buƙatan ansa akan haka. Mutanen nan ba su tsoron Allah, da haka jama'a kowa ya hankali da imaninsa. Tambaya ta shida ta ƙarshe wanda muke yi, wanda muke so, shine a duba cikin al'uqudud durriya, wai menene hikima cikin shan ruwan wankan gawan Ibn Taymiyyah? Shine tambayar mu ta shida. Wa shariba jama'atun al-ma'a allazi fadula min ghuslihi wa iqtasama jama'atun baqiyata as-sidr allazi ghusila bihi. Wasu mutane suka shanya wankan ruwan sauran ruwan wankan gawan Ibn Taymiyyah, wasu kuma suka shanye sauran suka cinye sosan da aka wanke Ibn Taymiyyah da shi. Gawa ma manzo Allah ya ce in ka wanke, annabi ya yi umarni ka wanke hannunka, ka wanke jikinka, ka yi wanka. Shi kuma Ibn Taymiyyah ya sha ruwan wankan gawansa. To muna tambaya, muna jira mu ji waɗannan amsoshi guda shida. Waɗannan su ne abubuwan da muka faɗa cikin yardan Allah. Muna roƙon mun faɗi mun ba da amsan nasu guda shida, yanzu su ya rage musu su kuma su ba mu amsan namu, su kuma ya rage su ba mu amsan namu guda guda shida insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka mun amsa waɗannan tambayoyi na wannan wahabiyawa da suka turo wannan ɓaran yaro suka turo shi ya zo yi mana wani abu. Mun amsa wannan tambayoyi, za mu buɗe.